وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa inna minna salihuna wa minna duna zalik kunna dara'ika qidada. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yake ba sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam labari, su waɗannan aljanu kashi biyu ne, akwai musulmai, akwai kafirai. To sai zama suke cewa wa inna minna salihuna, a cikin mu akwai manya-manyan bayan Allah salihai, ma'ana su ne musulmai, su ne jinnin nasibina. Garin suna na tsakanin Maka da Ɗa'ifa, a nan garin nasu yake jinnin nasibin. Sannan idan mutum ya je ma'ana Maka, bayan gida aka yi sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayan dutsen Abi Qubais, suna da wani masallaci sunan shi Masjidil Jinni. To jinnin aljanu ne. Saboda haka su waɗannan aljanu suna daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana su 60 ne, manya manya ulama o jinni nasibina guda 60 ne. To shine ya zama suke cewa a cikin su, ma'ana su da wanda aka sauka musu da suka ji zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni. To waɗannan jama'a aljanun su ne jinnin nasibina, su 60 ne, za su je ziyara wani gari ne suka biyo suka ji karatun Alqurani. Ba can ji karatun Alqurani, suka zo kuma suka musulunta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma dukkan wasu awa na ibadu ake da su, kuma manya manyan malamai ne. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa'azi ko aka so da wasu ayoyi, su ne suke zuwa waɗan wasu ke zuwa wajen jama'a su yi musu wa'azi, su ga musu saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ya zama suka ce wa minna duna zalik, a cikin akwai manyan manyan kafirai wanda ba sa mu addinin Allah, ma'ana kunna da ka kida, ma'ana su ba a cikin su ga musulmai ga kafirai, sannan kuma kowane da hanyoyin da suke bi, kuma su ma kabila kabila ne, jinsi jinsi ne, wannan musulmai, wannan kafirai, wannan kabila kaza, wannan kabila kaza, wannan suna haka, su ma haka, waje waje da sauransu, dukkan su gaba ɗaya.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. To shine zama Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa mu nemi tsari daga sharrin shaitan, saboda ka shi shaitan baki mu ne. To amma shi Annabi Suleiman alayhi salam, shi da Allah yake ba labari, shi an hore mai gaba ɗaya shaitan aljanu. To shi ne mala a cikin tafsirin Sa'ul Alba ya kawo ma'ana ayoyi da aka nemi tsari daga sharrin shaitan. Sannan kuma su shaidanan da muke neman tsari su, sai kasance shi Annabi Suleiman shi hore mai su aka gaba ɗaya. To shi ne malam ya kawo hikaya gaba ɗaya. Qala rabbi gifili. To shine Annabi Suleiman yake cewa ya Ubangiji ka gafarta min. To abin da yasa idan kana neman wani abu a wajen Allah, ma'ana ka fara ma'ana sar yadda zunubanka ya zama ka nemi gafara kafin ya roki Allah abin da yake sai da farin istighfari. Shi yasa Allah ya ce inna Allaha yuhibbut tawwabina. To shi yasa ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana istighfar sau 70 a rana. To inda Annabi zai istighfari sau 70 a rana wanda bai da laifi, to mu kamata ya kullum istighfari sau 70,000 saboda muna laifi. To amma sai zama abin da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake istighfari saboda ya ƙara kusanci da Allah. Ba wanda ya samu kusanci da Allah a duk halittu irin sai na Rasulullahi. To amma wannan yayi ne domin wa al'umma mu ɗauka mu dinga yi. To sai zama saboda inna Allah yuhibbu tawwabin, Allah ya saba shi masu tuba. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara neman soyayya Allah, Allah kuma ya ƙara san shi, ya ƙara fiye ɗauka shi fiye da duk kowa. So dama kuma Allah ya fi san shi a duk halitta, Allah ya fi san ka ɗauka shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ibada ne, yana istighfar so 70 a rana, ma'ana domin ƙara neman yadda Allah. Dama Allah ya yarda shi ne. To wannan ana nuna mana hannunka mai sanda ne cewa mu ne ake so mu ta istighfar. To shine zama Annabi Sulaiman a nan ba sai ce qala rabbi gifilli, ya Ubangiji na ka gafarta min, ya Ubangiji na ka gafarta min. Sannan kuma akwai sharri, ya Allah, wa habli mulkan, Allah yana suka bani wani matsayi na mulki wanda mulkin na la yanbaghi li ahadin min ba'diya, wanda Allah ka bani mulkin da wanda baka taɓa kowa ba. Sannan kuma la yanbaghi li ahadin ba'diya, Allah ka bani mulkin da bai kamata ko ba na ba a ba wani irin shi, kawai ya zama ni kaɗai aka ba wannan. Innaka antal wahhab, Allah domin kai ba da ni. To shine sai ya zama Annabi Sulaimanu ya roki Allah. To sai Allah subhanahu ta'ala Ya karɓa addu'arsa. Mu can an ce mu nemi tsayi gare su. Za mu tsaya nan insha Allah, sai a darasi na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. To sai mun gode ma Allah subhanahu wataala.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Sannan wannan kuma babban shi Abdul da ya kawo mana bayanai ayoyi da aka nemi tsare ga sharrin shaidan, sannan kuma ya kawo mana shi shaidan me yi ma Allah ne aka kore. To ya kawo mana waƙiya da inda aka tsine mai aka yi da duk abin da ya faru. Saboda daga yau, saboda dole mutane da dama ma'ana su fahimci wani akwai ilimomi da yawa a ciki wannan abun waƙe da ta tsakanin Annabi Adam. Saboda kuma shaidan ɗin nan har yanzu yana hasana Annabi Adam. Ma'ana dole mu dage mu dinga a'udhu billahi akan komai, sannan kuma dole mu dage mu ji a zuciyar ba ma san shi. Kawai Allah da ya halicci Annabi Adam ya kawo halicci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'umma kuma aka ba labari shi muke so. Saboda sai Allah ya taimake mai jawo kan addinin gaskiya. Duk wani abu da muka sani shedan sai yana so Allah bai so ma amana. To Allah subhanahu muna tawassuli da duk ayoyin da muka karanta gaba ɗaya da abin da ya faɗa shedan da Annabi Adam da kuma kurush. Allah albarkacin kuma sai na Rasulullahi, albarkacin wannan alqur'ani wanda aka suma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sa Allah duk wani abu da shedan ke so Allah ka mi shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah duk wani abu da shedan baya so shi ne muka Allah mu bi shi.
Amin.
Allah ka yi da duk abin da kake so Allah ka yi da mu yi. Allah ka kuɓuta mu daga shirin shaidan. Allah zahirin mu da baɗin mu da mu da matan mu da yayan mu da dukkan musulmi gaba da albarkacin sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Saboda Allah wanda shaidan ya yaudara suke shan giya ko caca ko zina, Allah ta'ala ka sa su daina.
Amin. Amin.
Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka dawo da su hanya. Allah ka taimaka albarkacin sai na sallallahu alaihi wasallam.
Sallam. Amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.